Al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.
To jama'a masu kallon a daidai wani lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sai kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin sayan lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma bayyana manufofinsu da kuma tallata hajojinsu a ciki. Hakanan kuma shirin yakan gayyato muku masana daban-daban waɗanda suke 'yan siyasa da kuma ƙwararru da kuma masu fashin baƙi domin lalubo wani wato babban maudu'i da ya shahara a Najeriya wanda ya damu al'umma domin tattaunawa da shi, ba don kuma ba sai don wato ba da shawarwari ga gwamnati da sauran mahukunta. Yau ma kamar kullum, kamar da aka sani, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, inda a yau ina tare da wasu zakakuran matasa wanda suke kuma matasa ne wanda suke wato 'yan kasuwa ne kuma masu fashin baki akan al'amuran siyasa, wanda suke zaune kawai suke kallon ya siyasa misali daga jiha da kuma ta ƙasa ga baki ɗaya, da kuma bayyana ra'ayoyinsu da kuma abin da suke ganin cewa suke ja su ja hankali, misali idan gwamnatin jiha ta yi abin da ya kamata ta yi da kuma abin da idan ta yi daidai za su bayyana mata cewa ta yi daidai, idan kuma ta yi ba daidai ba su iya bayyana mata ba daidai ɗinta ba saboda jawo hankalinta akan irin waɗannan al'amura ɗin. Sanin kowa ne kasancewar Najeriya ta waye gari da waɗannan matsaloli daban-daban, musamman ma canje-canjen kuɗi, inda aka samu wasu sukan kwana a layin banki wai don kawai a saka kuɗi su cira. Mun san cewar wasu an hango su ma da tukwane a bakin banki, wasu da katifu suna kwakwance suna ta jira. To a iya cewa wannan wata jafa'i ce da Allah ya jarrabi ƙasar nan, muna fata Allah ya fidda mu. Wanda sannan kuma har ila yau an samu saukan farashin kayayyaki na masarufi a arewacin Najeriya, inda kusan kayayyaki masara, shinkafa, gero, dawa, ababe dai ga su nan sun sassauka wato warwas. A iya cewa talaka dai ya shiga cikin wani halin kakani kayi. Sannan kuma mu duba wasu kungiyoyi da suke ta batun maganan, akwai labarin da yake cewa lamarin abin da ya shafi harka na tsaro, wato ana ganin zai iya shafan wato zaɓukan shekara ta 2023, da dai cece kuce da ake ta, inda a cikin wato lamarin tsaro din za mu leƙa jihar Zamfara, mu duba mu leƙo mu ga mai gwamna Bello Matawalle yake yi akan waɗannan harkoki da ma wasu sauran bayanai abin da shafi wato siyasarsa da kuma wato ilimi da kuma ruwan sha da kuma wasu ababe na more rayuwa me ya samar a tsawon waɗannan shekaru da ya yi. Mun san dai cewa ya koma ne daga jam'iyyar wato jam'iyyar adawa ta PDP inda ya ci zaɓe, sannan kuma daga baya ya yi wuf ya tsallaka ya tafi wato a jam'iyya mai mulki ta APC da zummar a faɗansa cewar zai kawo ƙarshen tsaro a jihar Zamfara. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu da dai makamantansu? To waɗannan su ne ababen da za mu iya tattaunawa. Kamar yadda na bayyana muku cewar muna tare da wato Alhaji Ibrahim Bala wanda aka fi sani da Edi, sannan kuma a ɗaya gefen kuma muna tare da Alhaji Bashir wanda aka fi sani da 'yan wato Ware. Duk dai waɗannan su ne bakin na da mu tattauna tare da su a cikin shirin insha Allah rabbi. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na bayyana muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, a gefe na na dama akwai Alhaji Ibrahim Bala Edi. Honorable, barka da shigowa.
Barka kare.
To alhamdulillahi. A gefe guda kuma muna tare da Alhaji Bashir Yan Ware. To ranka da barka da shigowa.
Alaikum.
To wa alaikum salam rahmatullah. To za mu tattauna wasu muhimman batutuwa ne wanda ya shafi hada jihar Zamfara a ciki. Za mu duba lamarin harkar tsaro da kungiyoyi suka yi ta hasashen cewar wannan harkar tsaro za ta shafi wato siyasar shekara ta 2023. Kafin ya kai mu ga wannan shiga batun jihar Zamfara, bari mu leƙa mu ga menene ra'ayinka, Alhaji wato Ibrahim Bala, menene ra'ayinka dangane da waɗannan canje-canjen kuɗi da ake wanda ya shafi Najeriya gabaki ɗaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al'umma yan uwana 'yan Najeriya, ina muku fatan alkhairi. Kamar da yadda aka faɗi, suna na Ibrahim Bala Edi, matashi ne wanda yake ɗan asalin jihar Zamfara, kuma muna akan tafarki na siyasa a yanzu. Muna ganin cewa siyasa ta canza, ba kamar yadda aka saba siyasa ba. Siyasa ta samu sauyi a wannan karan. Kuma magana canjin kuɗi da ake, gaskiya canjin kuɗi da aka yi ya jefa al'umma cikin damuwa.
Subhanallah.
Jama'a suna cikin wani yanayi na rayuwa wanda sai da a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewa canjin kuɗin da aka yi so da yawa ya fi shafuwar mutanen da suke karkara, ƙauyuka, a musamman fannin kasuwanci na mutanen ƙauye. To ya jefa su a cikin wani yanayi wanda a yanzu ina mai tabbatar maka da cewa farashin kayayyaki na kowane abu da ya shafi rayuwa ya sauka ƙasa warwas. Sabida mi? Sabida rashin kuɗaɗe a hannun jama'a. Babu kuɗaɗe a hannun jama'a. Gwamnati ta ba da dama a canja kuɗi, kuma babu wadataccen kuɗin da al'umma za su samu. Yanzu ya kai cewa idan kana so ka yi withdrawing akalla ₦20,000, to sai ka kwana banki.
Subhana.
So da yawa za ka ga an hasko a social media wani da tabarman shi, wani da abin dafa abinci ma da sauransu, ga sunan a nan suke kwana saboda matsala ta rashin kuɗi. Ya kai yanzu a Najeriya in kana da kuɗi a cikin akawun, kamar ma baka da shi ne. Sabida me yasa na ce kamar baka da shi? Kai ne kake da kuɗi a account. Akwai mutanen da banki ma ba su san me ake cewa banki ba, kuma 'yan kasuwa ne.
Musamman ma karkara.
Yawwa, musamman mutanenmu da suke karkara, bankin ma ba su san shi ba, barantana a yi magana su buɗe ko su sa kuɗi ko a saka musu kuɗi. To kaga irin wannan abun ya jefa mutane a cikin yanayin da sai dai a ce la haula wala quwwata.
Na'am, to masha Allah. Bari in dawo ga Alhaji Bashir a wato yan ware. Alhaji Bashir, idan ka kalli waɗannan matsaloli da ake ta fama da su na canjin kuɗi a ƙasar nan, ya kalli lamarin kai kuma?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda dan uwana ya gabatar, wannan lamari sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abin da gwamnati ta ɗauko na canza kuɗi, canza kuɗi abu ne mai kyau. So amma kuma yana da mataki wanda ya kamata a ce an ɗauka wurin canzawa. Menene matakin da ya kamata a ɗauka? A ba da dama. Su waɗanda kuɗin nan za su fito daga hannunsu a ansa, wato a anshi tsohin kuɗi, to ya kasance cewa duk lokacin da tsohin kuɗi za su shiga, to sabbin kuɗi za su fita. Wa'adin lokacin da gwamnati ta ɗauka ta ce za ta rinka karɓar tsohin kuɗi, to ba wa'adin ta fara ba da sabbin kuɗin ba. Sabbin kuɗi aƙallan duka duka yanzu bai ma kai wata ɗaya da fara ba da su ba, kuma sai da aka zo aka yi magana kan cewa an tilasta ma bankuna su rinka sawa a ATM. Sannan kamar yadda aboki na faɗi cewa halin da ake ciki yanzu, mutanenmu na karkara, don mu mutanen karkara ne, ko ba komai muna nan zaune muna hudodi, amma zuciyarmu da tunaninmu yana wurin 'yan uwanmu. Domin yanzu mutumin karkara bai san banki ba, bai san wannan POS da ake magana ba. Duk abin da zai yi, zai sai da dabbar sani a bashi kuɗinsa, ya yi awon gero ko masara ko wani abin da zai je ya buƙata na rayuwa ta, ko kuma ya sai taki ya aje, in damana ta zo ya ce ya ci gaba da harkar noma ne. So yanzu an kawo canza kuɗi cikin nan ƙanƙanin lokaci. Shi yana da kuɗin nan tsohi, bai san ina zai je ya kai su ba, ballantana ya samu sabbi. Ya kai ga yanzu buhun gero in ana inda kuɗinka a hannu za ka iya samun shi 15,000 a misali. Idan kuma transfer za ka yi, sai ka ji an ce ma 20,000. Kaga kenan cash ya yi transfer muhimmanci. To kuma tsarin da gwamnati take so ta nuna, ai tana son ta nuna ai transfer ta yi cash din muhimmanci, domin mai ta takaita yawaita kuɗi ga hannun al'umma, ko ba dan komai ba saboda al'umma su ƙara samun natsuwa, sannan kuma kuɗin su ya kasance cewa suna tare da su, kuma sun samu kwanciyar hankali. To sai ya kasance kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Har ga Allah, mutane ana cikin yanayi. Yana da kyau gwamnati ta duba a taimaki yan uwanmu na karkara. Yanzu ya kai ga POS a nan Abuja ma za a baka 10,000, to 7,000 za a baka.
Subhanallah.
3,000 za a caje ka, kuma dole ka ansa saboda kana buƙata. Ba komai ne transfer zai iya maka ba.
Ko kaɗan.
Akwai abin da transfer bai iya ma. So yanzu ka kama hanya ka je tasha, a ja ta ka shiga tasha misali, za ka biya mota, direba a ce ka mai transfer.
Shi yana da account. Yanzu inda za ku tsaya, misali tafiya ce daga nan zuwa Sokoto, akalla za ku iya samun tsayawa wuri biyu. Da inda za ka je wata lalura ta kama ka, inda za ka yi amfani da 500 ko 400 ko 300, baka da su sai transfer. Ba za ka yi ma transfer ya baka abu ne. Ya kai ga mutane suna rufe shagunansu saboda matsalar wannan canjin kuɗin. Domin idan mutum ya sayan maka da abu, ya kawo maka tsohin kuɗi, kai in ka karɓi tsohin kuɗin, baka san inda za ka je ka kai su ba a baka kayan da kake da buƙata wanda za ka ƙara sauwa ka zuba a shagonka.
Kwarai da gaske. To wannan haka yake, Alhaji Bashir. Har yanzu dai muna kan wato tattauna abin shafi wato a matsala ta da ta shafi ƙasa gabaki ɗaya, matsalar nan ta canji. Zuwa yanzu mu dubi wata ƙungiya da ta yi hasashe na cewar wato akwai yiwuwar zaɓen shekara ta 2023 ya samu cikas dangane da hasashen da ake ganin cewar akwai rashin tsaro, wanda ake ganin cewar gwamnatin tarayya ta jima tana ta faɗin cewar ta yi ƙoƙari wajen misali a yakan ta'addanci ta hanyar kashe magudan kuɗaɗe, ta hanyar kuma abin da ya shafi wato sayan jirage da dai makamantansu. Kafin mu zo ga ita gwamnatin tarayya, mu leƙa jihar Zamfara, arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda akwai jihar Neja, akwai jihar Kaduna, akwai jihar Sokoto, akwai jihar ita Katsina ɗin da kuma jihar ta Zamfara, sai kuma wani yanki na Kebbi, sai kuma jihar ta Neja. Duka waɗannan suna fama da waɗannan matsaloli na hare-haren 'yan bindiga, garkuwa da mutane, sace mutane da dai makamantansu. Idan muka leƙa jihar Zamfara, ya lamarin tsaron yake a jihar Zamfara?
A lamarin tsaro a jihar Zamfara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lamarin tsaro jihar Zamfara ya kai dan Zamfara, mu da muke nan Abuja zaune, duk ranar da ka ce za ka je Zamfara, to wasu habban kwana ma suna iya maka.
Subhanallah.
A kwanukan baya, cikin shekarar zaɓen da aka gabatar na 2019, idan lokacin tafiya na gida yayi da iyalina, wurin iyalina, to za a ta buga min waya ne har sai ranar da na sauka gida. Mutanen arziki da muke tare da sunan suna tausaya mana halin da muke ciki.
Na sarki.
Haka za a ta buga maka waya, kana ina, ka kai ina, saboda an san halin da mutum ya shiga. Ya kai in ka ce za ka je Zamfara, wani kallon gawa ma yake yi maka, wani kallon kawai ba za ka dawo yake yi maka ba. To shi rayuwa kuma ka san kowa da irin yadda Allah ya tsara masa zai yi. Duk yanda ko a turmi ake dakawa, to duk wanda Allah ya ce ya kai baɗi zai kai. Duk tsananin da za a shiga, in Allah ya ce za ka kai baɗi, za ka kai baɗi, kuma babu wanda ya isa ya hana ka kaiwa baɗin nan. To a haka muke rayuwa Zamfara: gida tsoro, kasuwa tsoro, wurin neman abinci tsoro, duk inda za ka je a cikin tsoro kake. Sai dai ka yi addu'a wacce ma'aiki ya koyar da mu ta cewa in za ka fita ga addu'o'in da za ka yi domin neman tsari da kariya. Amma dai ba gwamnati ba. Gwamnati kan komi ba ta iya yi mutane.
Alhaji Ibrahim, ya gamsuwarka idan ka ce maganar gwamnati? Shin ita gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamna Bello Matawalle a yanzu, kana nufin cewa ta gagara taɓuka wani abun a zuwa gani a harkar matsalar tsaro?
Gaskiya an gagara, dole mu ce an gagara, saboda mu 'yan Zamfara ne, mun san Zamfara ciki da bai ɗinta. Asalin mahaifiyata 'yar garin Talatan Mafara ce. A ƙauyensu yana under ADC ne a Talatan Mafara. To ina gaya maka, tun ina yaro ƙarami ana kai ni ƙauyen nan, tun kafin ma in san ni waye. Akwai ƙauyuka sama, gidaje sama da 100 a ƙauyen. To amma yanzu bayanin da nake maka, babu gidaje 5 a ƙauyen.
Subhanallah.
Kowa ya wace. Yan uwanmu, yan uwan mahaifiyarmu, kowa ya wace, ba kowa yanzu. Wasu sun koma jihar Kogi, wasu sun koma Taraba, wasu sun koma Kwara da sauran dai guraren da ake samun zaman lafiya. Dabbobi su ba a magana don babu su. Magana wai ka gaba Fulatani da saniya ko kuma akuya ko tunkiya ko wani abu da ya kama da kiwo, babu. Kai duk da kaza yanzu kana iya neman ta a ƙauyen nan baka same ta ba.
Subhanallah.
Saboda an tarwatsa, an watsa al'umma, al'umma ta shiga wani yanayi. To kaga mu da yake 'yan gurin ne, bayan da za mu yi, duk inda muka je dole za mu dawo nan. Ba mu da wani wuri da ya fi muna jihar Zamfara. Ba mu da wata jiha da ta fi muna jihar Zamfara. Jihar Zamfara nan ne tushenmu, nan ne asalinmu, iyayenmu da kakanninmu. To kaga ba mu da inda ya fi muna jihar Zamfara. To ta ji halin da ake ciki.
Bari dawo ga Alhaji Bashir.
Idan ka dubi kamar yadda shi Alhaji Ibrahim ya bayyana dangane da abin shafi harka na tsaro, ma ya cewa tsaro yana samuwa ne a lokacin da gwamnati ta jajirce, domin haƙƙi ne ya rataya a wuyanta ta kare haƙƙin 'yan ƙasa ko kuma haƙƙin 'yan wannan jiha ɗin da dukiyoyinsu da kuma rayuwarsu da kuma samar musu da walwala da kuma jin daɗi.
Gaskiya ne.
Shin idan ka leƙa jihar Zamfara, ka dubi abin da Alhaji Ibrahim ya faɗa dangane da matsalar tsaro, idan ko shin tun da lamarin nan na tsaro ya gurgunce, ya kuma harkar ilimi a jihar Zamfara take?
To, ai a jagoranci ko wani iri ne aka ce jagoranci, ba wai ma na mulkin siyasa ba, ko da a ce tafiya ce na mulkin soja. Dukkanin mulkin da babu tsaro a kan shi, to babu abin da za a cimma nasara a kai ne. Dukkanin abin da ba za a samu al'umma tsaro ba, to babu wani abu na cigaba wanda zai sake biyowa baya daga wannan. Al'umma, kowace irin gwamnati, kowace irin al'umma tana samun nasara ne, kowace irin nasara sai an samu mata da tsaro, shine na farko, kuma haƙƙi ne na shugabanni. A matsayinka na gwamna, haƙƙi ne, akwai haƙƙin da Allah ya rataya maka na ka kare haƙƙin al'ummarka. Da malamai suka yi haɗi cewa ba wai ma ɗan adam ba, dabba ma in ta shiga cikin wani kuncin rayuwa, a matsayinka na shugaba, gobe kiyama Allah zai tambaye ka kana aikin me. To a'udhu billahi, yanzu in ka kwatanta halin da ake cikin mu a yankunan mu, musamman mu jihar mu ta Zamfara, mi shugabannin mu za su ce mu Allah gobe kiyama? Me za su ce? Ba wai maganar dabba aka yi nan ba, wai ba wai maganar dabba aka yi ba. Dan adam yanzu za a kashe mutum sama da nawa, ba ruwan gwamnati. Bayan gwamnati ta dan fara haɓasawa, harko harkon gwamnatin ya fara haɓasawa na ganin cewa da abu ya faru a ɗauki mataki, waɗanda kuma abun ya faru gare su a ɗaukan musu irin ɗan gudunmawa, a yi mai a yi mai a yi. Yanzu ba ta al'umma ake yi ba. Abin da kawai yanzu ake so al'umma su ba da ƙuri'unsu su sake zaɓen su a zaɓe shi kawai, ita ce wannan buƙata gare su ga al'umma. Ba wai su kare rayukansu ba ko dukiyoyinsu ba ko kuma samun musu ma wasu abubuwan more rayuwa. In ba a kare maka rayuwarka ba da dukiyarka ba, to me za a samu mana al'ummar rayuwa? Babu shi. Ilimi ya lalace, ba ruwan sha, ba hanyoyi, ba wasu gine-gine na jin daɗin rayuwa, babu su.
To amma kuma ai ce ai gwamna shi yana ƙoƙari yana gini a cikin, ya sabanta gini na fadar gwamnatin jihar.
To al'ummar jihar Zamfara, ina ruwansu da fadar gwamnatin jihar Zamfara?
To.
Ina ba ruwan talaka da fadar gwamnatin jihar Zamfara. Wani har a ƙara mulki, ba wai mulkin gwamna Matawalle ba, har a naɗa duniya ba abin da zai kai shi cikin government house, iyaka ta kenan. Kuma ɗan Zamfara ne, kuma yana da haƙƙi da dukiyar da ake ba jihar Zamfara. Kuɗin nan gwamnatin tarayya take ba kowace jiha, akwai adadin abin da ake ba kowace jiha duk watan Allah. Kuma an baka su ne domin abin da zaka fara samarwa ga al'umma, ka samar musu tsaro, sannan duk wasu abubuwa na more rayuwa ya biyo daga baya. Ina ka haka kuɗin? Sannan bayan allocation wanda aka bayar na gudanar da ayyuka, akwai kuɗi package na musamman wanda suke kan tsaro ake ba da su, kowace gwamnati ana ba, kowace jiha ana ba su. Lokacin da ya hau ya ce zai rinka yi al'ummar jihar Zamfara jawabin cewa duk watan Allah duk abin da ya samu ga abin da ya yi da shi. To ban sani ba, kilan ka san 'yan siyasa ko kuma ba wai 'yan siyasa za a haɗi ba. Ni duk abin da gwamnatin jihar Zamfara za ta haɗi ko kuma za ta yi ba abin mamaki ne ba, saboda shi shugabanci na buƙatar mutum na ɗai ya kasance cewa kana da aƙida, sannan na biyu kana ɗauka shawara, sannan kuma na uku kana aikatar da shawarar da an ka baka. To matuƙar ba wai jagoranci na gwamnati ba, ko a gidanka, ba wai kai dan kana mai gida ba ga cewa kana da kuɗi, ni na aje ku, ni kai ba hukumi, komi za ka iya yi. Ina in ka ce za ka yi haka, ba za ka samu jagoranci mai kyau a gidanka ba. Amma matuƙar za ka rinka shawartar iyalinka da 'ya'yanka da 'yan uwanka da ma makwabtanka, to yau da gobe duk wani abin da ka ganin kai daidai ne, wani zai iya baka shawara ka gane cewa abin nan ba daidai ne ba. Saboda an ce wai two head is better than one, ko ba haka ba? To abin da wannan gwamnati ta gaza kenan.
Na'am, ba ta shawari da
Ba ta da mashawarta.
Kwata kwata.
A to ina mashawartan suke? Idan kuma akwai mashawartan, in an ka ba shi gwamnan shawara, aikin me yake da shawarar da aka ba shi? Babu. To saboda haka wannan kawai makamniyar gwamnati ce, tahiya kawai ake yi.
Na'am, to wannan ya kai ke barin dawo gare ka, Alhaji Ibrahim Bala. Idan ka dubi jihar ta Zamfara, za ga cewar da yawa ana gudun, wasu suna gudun hijira, wata an kashe mata mijinta, wani an kashe masa mahaifinsa, wani an kashe mata ɗa, wani an kashe masa ƙani, wani an kashe masa wa. Wasu suna gudun hijira a wasu garuruwa, wasu kuma suna a jihar ta Zamfara an ba su wani waje an keɓance su a matsayin 'yan gudun hijira, wasu kuma an samar musu wani tanti tanti an saka su a wajen, wasu kuma an kai su makarantu suna nan suna kwana, wasu ma suna gudanar da harkokin rayuwarsu. Idan ka duba ga ɓangaren kiwon lafiya, yaya waɗannan suke? Ita gwamnatin jihar Zamfara a tana samar da abin da shafi kiwon lafiya, barantana ma kuwa uwa uba cikin jihar ta Zamfara gaba ɗayanta?
Ai wannan magana da kake ta cewa wai an ba su matsuguni, ba wanda aka ba, ba wani ɗan gudun hijira da aka ba matsuguni a jihar Zamfara. Suna nan suna yawo cikin gari.
Subhana.
Ba su wannan makaranta, ba su tasha, ba su kasuwa, suna nan ko ina sun cika unguwanni. Gwamnati babu wani abu da ta yi, babu wani wuri da ta keɓe na cewa yau 'yan gudun hijira ga guri ku zauna, kuma za mu ɗauki nauyinku, za mu riƙa ba ku abinci, za mu riƙa kula da lafiyarku da 'ya'yanku. To babu wannan kwata-kwata. Saboda a faɗin jihar Zamfara kaf ni ban san wani base wanda za a ce ni 'yan gudun hijira ba ne. Ni dai karan kaina ban sani ba.
Babu wata cibiya.
Ban sani ba. Ban sani ba, tabbas ban sani ba. Amma idan ka bi hanyoyi za ka gan su.
Za ka ringa ganin ɗaya.
Tun daga Kwatarkwashi za ka ga base base ɗinsu ga yanan daban-daban, mata da maza, gashi nan har cikin garin Gusau.
Subhanallah.
Har bakin tasha, har cikin tasha, har ko ina cikin garin Gusau za ka gan su. Yara ƙananu 'yan shekara 5 su za ka gani da kwano suna bara, suna cewa a taimake su su ci abinci. Yara ƙananu.
To a nan kenan za a iya cewa gwamnatin Zamfara ta gaza ta ɓangaren samar da kiwon lafiya, har da ma waɗanda tunda ita Zamfara tana cikin wani hali na kunci na abin shafi harka na tsaro.
Wallahi ta gaza. In muka ce ba ta gaza ba, mun yaudari kanmu. Wallahi ta gaza. Saboda da ta yi za mu ce ta yi, in ma ba mu ce ta yi ba wasu za su faɗi ta yi.
Za su ce ta yi.
Yawwa, abu ne ai wanda yake ofuli. Muna gani, suna gani, kuna gani, kowa yana gani. In ma mu mun ɓoye, wani zai bayyana. To kwata-kwata ba a yi ba, ba mataki kuma babu niyyar ɗauka.
Na'am, harkar tsaro ya ta'allaka ne da samarwa matasa aikin yi da misali, domin hakan shi zai magance harkan abin shafi harka na matsalar tsaro. Idan ka leƙa iya cewa ya batun kuma samar matasa aikin yi, wanda da yawa za ga wasu ana mazauna birnin tarayya Abuja daga Zamfara suna gudun hijira, wasu suna okada, wasu suna ababe dai kasuwanci iri-iri, wasu suna jihar Lagos, wasu suna jihohin kudancin ƙasar nan da dai makamantansu. Bangaren aikin yi kuma a cewa gwamnati ta buka wani abu a wajen?
Ba abin da ta taɓuka kai. Mu dai ba mu gan shi ba. Saboda duk wani matashi na jihar Zamfara wanda ka ga yana wata sana'a, shi ya nema wa kansa ita. Gwamnati ba ta nema ma kowa aiki ba. Waɗanda ta nema wa aiki yaranta ne waɗanda suke hawa social media suna zagin mutane. Su ne dai ake ba wa SA, ana ba su 150,000, 50,000, 40,000 duk wata. To su ne dai abubuwan da ta yi na SSA da SA. Don ba a taɓa gwamnatin da ta cika SSA, ta ɗauki SSA da SASA kamar wannan gwamnati ba. To muna iya cewa shine project ɗinta dai.
Na'am, shine babban abin da ya ba ta aiki.
A taƙaice shine project ɗinta, don mu ba mu ga wani ba, mu san wani ba.
Na'am. To wannan haka yake, barin dawo gare ka Alhaji Bashir. Idan ka duba jihar Zamfara, idan ka duba tarihin ta, jiha ce wanda a wato take alfahari, wato takenta ma wato noma abin alfahari ne a jihar Zamfara. Mun ga irin ababe da ake lokacin da ake zaman lafiya, mun ga ababen da ake nomawa, noman rani, noman damuna, noma ga su nan kala-kala, wanda ma a iya ce mata wato Zamfara wata kwando ne na abinci. A iya cewa shin idan ka duba harkar lamarin noma, tunda an samu taɓarɓarewar tsaro, wanda an ga cewar a lokacin da 'yan bindiga suke sa manoma zo su yi musu noma, ko kuma ka yi shuka ma a hana ka ma zuwa ka je ka girbe amfaninka, ko kuma dai sai kun biya kuɗi, irin waɗannan ababe ɗin. Shin a iya cewa shin gwamnatin Zamfara me take yi akan waɗannan wato manoma ɗin, ko akwai wani tallafi na musamman da take ba su, ko kuma ta taimaka domin bunƙasan harkar noman nan, ganin cewar shine gadon mutanen jihar Zamfara iyaye da kakanni?
To in ka dawo ɓangaren noma, dukkanin gwamnatota, an yi gwamnatoci kusan kala uku da suka shuɗe kamin wannan gwamnati. An yi gwamnatin Ahmad Sani Yariman Bakura, an yi gwamnatin Mahmudu Aliyu Shinkafi, sannan kuma an yi gwamnatin Abdulaziz Yari. Wannan gwamnatota guda uku da aka yi, kowa ya sani jihar Zamfara babu irin ƙoƙarin da ba su yi ba na wurin taimaka ma mutanen karkara manoma wurin samun musu da taki da iraruwa wanda za su yi shuka. Kai har wata hukuma aka buɗe wadda ake ce ma Zakaref. Ita wannan Zakaref kawai zaka je ka yi rijista da ita ne, ka dan ba da wani percentage, wasu ma ba su ma ba da percentage din. Za a ɗauki sunanka, za a baka iri, za a baka abubuwa na noma wanda sai ka je ka yi noma ka ƙariki, ba kuɗi kuma za ka biya ba fa. Abin da ka noma misali za ka kawo, misali in za ka iya kawo buhu 5, to sannan a wannan lokaci za a duba nawa ake sai da buhu 5 din, a ce ana sai da shi 20,000, to kai za a aishe shi matsayin 15,000. Saboda min a tausaya maka, sannan kuma kai ma ka ji daɗin Demokuraɗiyya. Don mutumin ƙauye bai da wani abun da yake so ga gwamnati banda abu biyu: tsaro, taki. Saboda mutumin ƙauye shi bai da wurin zama sai ƙauye. Rayuwa ta nan Allah ya yi ta. Kullum me yake kallo? Damana ta zo. Bai da aiki sai gona. Ya ƙara aikin gona ta rani, ya yi abin da Allah ya bashi, ya ɗauko ya sa cikin rumbu ne ya aje. Shi ne zai aje ya tagwaigwaya, ya tagwaigwaya, duk buƙata ta yi ya ci, in sayarwa zai yi kuma ya sayar. Bai da buƙatar wai gwamnati ta samai wani taimai titi, in ma hatta gara ma, dan akwai ƙauyukan da ba ruwansu da titin. So gwamnatin gara ta zo ɓangaren harkar manoma, lokacin da ya kamata a tallafa mu manoman sai ba a yi ba. Sai bayan lokacin da manomi ya kai ga noma ya yi nisa, cikin kashi 100 an kwashi kusan kashi 70, sannan aka hito da wasu 'yan tsararu, 'yan wasu abubuwa, don dai ga a ce ba a yi ba, a ce wai gashi na araba manoma. Wanda ga wannan lokacin don manomin da an ka ba shi, dai ba wani manomin kayan ruwa kake yi ba, baka da buƙatar komai da shi. Kuma wasu su kuɗi su suka sa, bayan sun sa kuɗi kuma ba su samu biyan buƙata ba. So saboda haka kaga shi babu wani tallafi da an kai ma manomin jihar Zamfara. Babban tallafin da gwamnati ya kamata ta yi ma manomi, ta samu mai da tsaro, ya kasance cewa daga nan in ya tashi ko ina yana iya zuwa ƙasa. Akwai manoman da mu mun sani lokacin a daji suke kwana saboda aiki, ba su da lokaci. Akwai wayanda in suka sai juma'a juma'a suke dawowa. Aiki kawai ake su yi nasu kuma su yi na neman kuɗi. To gwamnati bata samu maka tsaro ba, ina ballantana ta samu maka taki wanda za ka yi amfani da shi ka je ka samu abin da za ka taimaki rayuwarka. Cikin harkar takin ma, daga baya akwai wani bawan Allah dan asalin jihar Zamfara wanda ya buɗe kamfani na taki. Ya fara aiki kuma ya ɗauki al'ummar jihar Zamfara a cikin kamfanin nashi, kuma ya kai ga saboda tsabagen kyawun takin nan nashi, mutanen waje ma na makwabta suna zuwa suna sayen shi. Na ɗaya ga sauƙi kuma ga kyawu. So amma me ya faru yau da gobe? Aka shiga aka hita, aka rufe wannan kamfanin. Wanda yake wannan babban hasara ne. Shi ba wai gare shi wanda ya yi ba, ga gwamnati yake ga hasara, don haƙƙi ne na gwamnati, ya kamata ta yi don tana da shi, ta inganta nata, ta kasa ingantawa. Shi kuma ya zo ya cire dukiya ta yayi, me ya kamata ta yi? Sai ta taimaka mai. To amma saboda kabilanci na siyasa, da yake mu jihar Zamfara siyasa mu ta bambanta ko ta ina.
To me ya bambanta ta?
Yawwa, abin da ya bambanta siyasa mu da sauran wasu wurare, mafi aksarin 'yan siyasa mu suna siyasa ne idanun su rufe, kawai wani nake bi. Kada yana abu mai kyau bi abu mara kyau, kai ba ruwanka, kai dai shi haka bi.
To siyasa ubangida.
Siyasa ke siyasa ubangida. Wanda nake bi, in ya samo ya dan yan min, shi nake kallo, samu shi shi a samu na. To duk jihar da kawai ga siyasa ba za ta taba ci samun ci gaba ba. Babu ci gaba.
To
saboda ka yi siyasa na wane ne ya cancanta, shine siyasa. Yanzu in ina party A, dan takara na ya cancanta, kai kuma kana tare da ni, sai ka ga dan takarar party B bai cancanta ba, sai ka dawo ka zaɓi party B, domin ci gaban nan ba gare ka zai tsaya ba. Abinda 'yan siyasa mu suka manta, su abinda suke gani kawai su ne suke samu a wannan lokaci, shi a gaban su. To bayan mu fa ai ba zai dawwama ba. Idan da za a ba gwamnati kowane dan takara a ce ka yi shekara 4, ka ƙara wasu shekara 4, sai fa ka sauka mulkin nan ba ka gama jin daɗin shi ba.
Kwarai da gaske.
Sannan wani zai zo. So me ka bari na alkhairi, me ka gina wanda za a ce ai wani lokaci ne shi yayi wani? Gwamnonin ga uku da na wuce, kowane lokaci ne akwai abin da za mu yi alfahari da shi mu ci yama al'umma jihar Zamfara. Amma wannan gwamnatin, Allah dai sauke.
To Alhaji Bashir, muna godiya. Idan muka dawo gare ka Alhaji Ibrahim, idan ka duba canje-canjen kuɗaɗen nan da aka yi na ƙasa, an jiyo shi gwamnan babban bankin Najeriya yana ɗaya daga cikin makasudin shi wannan canjin kuɗi da aka yi domin wato magance harkan matsalar cin hanci da rashawa, harkan maganar ta'addanci, masu kuɗin garkuwa. Sai kuma bayan waɗannan canje-canjen kuɗi sai ga wani bidiyo na 'yan ta'adda sun sake shi a kafar sada zumunta, suna cewa su tuni sun jima da mallakar sababbin kuɗin na. Wani ma a ciki an jiyo wani murya yana magana cewar shi ya mallaki sabon kuɗi naira sama da naira miliyan 10 da dai makamantansu. Shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Gaskiya kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba ta wannan ɓangaren ma, saboda su waɗannan bandit da suke cikin daji sun fi ma mutanen cikin gari hanyar samun wannan kuɗin, saboda gashi mun gani a zahiri. Sun ɗauko sun nuna, sun ce su wannan kuɗin ya tuni ya daɗe zo musu, ya daɗe da zo musu su, don an canza kuɗi wai saboda su, to su bai shafe su ba. Kuɗi ya daɗe da zo musu, kuma sun nuna wa duniya, duniya ta gani, ba ni kaɗai na gani ba, kowa ya gani ma.
Lalle fa.
To ka gani, al'amari Na tsaro, sai dai mu ce inna lillahi Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki tun daga national har jihohin.
To wa inna ilaihi raji'un. Amin ya Allah. Idan muka duba ɓangaren abin shafi harka na kasuwanci, tunda shi wannan ya canji ya shafi 'yan kasuwa, ya kusa ya durkusar da wasu ma, wasu kuma suna nan dai ana yi dai ba yabo ba fallasa. Idan ka duba jihar da ka fito, za a iya cewa daga lokacin da aka yi misali aka yi annoban nan ta corona, mun ga 'yan kasuwa da yawa sun durkushe, zuwa yanzu da aka ce 'yan kasuwa suna farfadowa, da kuma abin shafi harka na matsalar tsaro, musamman dai a yanki ta jihar ta Zamfara. Sannan kuma da yanzu wannan canji din ya zo ya damalmale komai, ya shanye komai gabaki ɗaya. Shin me gwamnati take a jihar Zamfara domin ganin cewar an taimaki 'yan kasuwa? Domin ko idan ka taimaki 'yan kasuwa, kamar ka taimaki al'umma ne gabaki ɗaya.
Gaskiyar magana kam, in dai aka taimaki 'yan kasuwa, an taimaki kowa da kowa. An taimaki ma'aikacin gwamnati, an taimaki ma ko ɗan zaune gari banza an taimake shi. Saboda in ka tallafa wa 'yan kasuwa, ka taimake su da wani tallafi ko na bashi ne, to za su ƙara akan jarin da suke da shi. Wanda yake da jari na naira miliyan 1, ka taimake shi da wata miliyan 1 ta zama 2, daga baya san zai dawo maka da shi. Ai ba kyauta aka ce an bashi ba, an ranta mashi ne ya ƙara kasuwancin shi. To wannan ƙarin zai taimake shi kuma zai taimaki al'umma, saboda ma'aikacin jihar Zamfara mafi yawancinsu kafin ma a yi musu albashin sun kashe albashin.
Subhana, a bashi.
Sun kashe albashin wurin karɓar bashi, wurin karɓar kayan abinci, rashin lafiya, kula da iyali da sauransu. Ko da albashin zai shigo ma wani ma'aikaci na jihar Zamfara, ba shi da komi ciki, zai je ya biya bashi sil kuma a sake koma inda aka fito. To saɓanin ma wata 2 ko zuwa 3 da ya zan ba a yi albashi ba, ko kuma in an yi albashin ma wani an zabge mai naira 20,000 albashinsa. Dama albashinsa naira 50,000 ne, to gwamnati ta zabge masa 20, ya dawo 30.
Saboda me?
Ya kake so ya yi? 30,000, halin da muke cikin yanzu, me za ta yi maka? Nawa shinkafa take ya Hausa ma? Naira 1,800 take a yanzu.
Subhanallah.
Duk kwano ɗaya naira 1,800.
Babban kwano.
30,000, wani akalla gidan shi akwai mutum sama da 10. 30,000 me za ta yi masa? Maimakon a ce an ƙara masa wannan 20 ya zama 70, to sai aka rage masa ya dawo 30. To wani ci gaba aka samu?
Subhanallah.
Babu wani ci gaba. Kuma ni abin da yake ban mamaki, shin wai su waɗanda suke tare da shi gwamnati, suke tare da gwamna, wai ba su gaya mai gaskiya ne?
Kana nufin shi gwamnan bai san me yake faruwa ba?
To mu muna iya ce to ganin muke kaman bai sani ba, tunda a tunaninmu kana shugaba, idan ka ga abin da zai cutar da jama'a ka za ka ɗauki mataki ganin cewa ka maza maza an solve wannan matsalar ta wuce. To amma kullun karuwa take. Kullun karuwa take. Kana ɗauka albashi 100,000, sai ka ga 50,000, an zabge 50.
Subhanallah.
To ya za ka yi? Kuma akwai mutum sama da 10 gidanka. Ga rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada, masaran nan da dawa da wasu ma cewa suke shanye musu jini take. To yanzu sarauniya ce masara, billahi lazi, da masara da dawa yanzu sarakuna ne. Allah kaɗai ya san gidajen da babu su a yanzu.
A yanzu haka.
A yanzu babu masara, babu dawa a cikin gidan wacce za a ci.
To kenan idan na fahimce ka, Alhaji Ibrahim, kana nufin cewa yanzu kwata-kwata kasuwancin ma ba wani abun a zo a gani bane kenan a jihar Zamfara.
Kai, Kasuwa ai duk wani mai jari daga 2019, duk wani wanda yake da jari na miliyan 5 a cikin 'yan kasuwar da suke garin Gusau, in Allah ya so yanzu in ka tambaye shi, da wahala za ka samu jarin miliyan 2.
Subhanallah.
Duk ya canye su.
Hasbunallahu wa
Ya karar da su wurin bukatun yau da kullum. Saboda kasuwanci, gwamnati in ta sa hannu shine zai tafi. Saboda ita gwamnati uwa ce, kogi ce. Kowa tana da abin da za ta yi masa.
Ƙwarai da gaske.
Tana iya yi ma kowa saboda Allah ya bata wannan ƙarfin na ta yi. To amma ba ta yi ba.
To, amma Alhaji Ibrahim, idan ka duba za ka ga cewar akwai wasu ƙorafe-ƙorafe da a matsayin ku na wato waɗanda suke sanannu a jihar ta Zamfara, waɗanda kuke ganin ababen da ake ta samun waɗannan matsaloli din, kun taɓa tunkarar wani kuka kai masa kukansa, ko kuma ku nemi ganin gwamna domin ganin cewar kun gaya masa wataƙila abun nan fa da yake da ake faruwa wataƙila bai sani ba a jihar Zamfara?
Gaskiya ba mu taɓa ba.
Ba ku da hanya ne?
Mu tashi mu tafi mu ce muna so mu ga gwamna, ba mu taɓa saboda ba mu da hanyar da za mu gan shi. Amma dai ta kafar sada zumunta muna fita mu yi bayani, muna fita mu ba gwamnati shawara ga abubuwan da ya kamata a ce an yi wa al'umma. To amma ba mu da hanyar da za mu ga gwamnan saboda in kama cire misali bana da mun ka yanke shawara cewa ya kamata mu fito Duniya ta gan mu, ta san cewa muna yaƙin nan tun 99 muke yaƙin siyasa, amma ba wanda ya sani daga mu sai waɗanda muke wannan tafiyar. Duk mulkin siyasar da aka yi jihar Zamfara da mu ake yi ne. Kai, tun kafin in kai lokacin da ya kamata in ce na fara dangala ƙuri'a nake siyasa.
Wai wai, lalle abin.
An yi ta da mu, mun tashi mun gama iyayenmu suna yi siyasa. In ana gadon ta ma mu mun gaje ta. Mahaifinmu dan siyasa ne wanda al'umma ta san shi tun lokacin NPN da su PRP.
A can ta Gusau.
Dan lakabinsa ma PRP ake ce masa. In ka ce PRP, ko yaro ƙarami ne, in dai yankin mu yake, wallahi ya san da mahaifinmu kake. To ka gani, ana gadon ta ma mun gaje ta, kuma muna yi, kuma ba za mu daina ba.
Na wannan haka yake.
Insha Allah.
To bari in dawo ga Alhaji Bashir. Idan ka kalli waɗannan tulin matsaloli ɗin, harka na kasuwanci, harka na tsaro, harka na ilimi, duk a cikin bayanai da muka nuna ya nuna cewar gwamnatin jihar Zamfara ta gaza, ta kuma sun kuma taɓarɓare a jihar ta Zamfara, wanda suke ta buƙata a kawo musu ɗauki. To idan ku aka samu cewar an gagara lura da matsalar tsaro, an gagara lura da harkar ilimi, harkar abin shafi matasa, ba wa manoma fifiko, batun tallafi ga samarwa aikin yi ma matasa, shin a iya cewa waɗannan ababe duk abu ne wanda ya shafi al'umma kai tsaye? To ina kuma matsala, ina kuma batun maganan samar musu da tsaftataccen ruwan sha a jihar ta Gusau da kewayenta, sauran ƙananan hukumominta? A iya cewa tunda gwamnati ba ta yi duk waɗannan ababen ba, muna tsammanin mu ga an saka waɗannan kuɗaɗe ɗin da ba aikinsu a can a wani waje, musamman mu ɗauki misali kamar ruwan sha, a samar da bohula, samar da tuƙa-tuƙa, famfuna, dam-dam da gyaran su saboda masu noman rani ko masu noman kiwo da masu kifi da dai makamantansu.
Gaskiya ne. To matsalar ruwan sha, kamar yadda ka kawo wannan magana, yanzu halin da jihar Zamfara, musamman garin Gusau, ake ciki kenan. Ana cikin Ƙwaryar Zamfara, garin Gusau, babban matsalar da ake fama da ita na ruwan sha kenan.
Cikin ƙwaryar garin Gusau ɗin.
A wani wajen jarka a dan baro zaka sai ta ₦100.
Kowane guda da ko duka baron?
Duk ƙwaya Ah, ƙwaya ba duka baron, ƙwaya ɗaya zaka sai ₦100.
To.
Ni ɗin nan kaga ban yi sati 2 da dawowa ba. Ruwa nake saya a baro, mai baro dawo wannan da na yi ta nawa suke sayarwa? ₦30 ne, ₦25. Amma yanzu sai na ji ya ce mu ₦50. Ban ce komai ba, na ce zuba mu, saboda na san yanayi ne na rayuwa. Ruwan sha, matsalar da ake fama da ita garin Gusau ba ƙarami ne ba. Kuma dukkanin gwamnatotan da na wuce, kowane gwamna da ya yi, ya yi ƙoƙari ya magance matsalar ruwan sha a cikin garin Gusau, wanda ya kai ga ba ma garin Gusau ɗaya ba, har sauran wasu ƙananan hukumomi ana iya samu, wanda suka shafi irin Tsafe, irin su Bungudu, irin su Ƙaura, irin su Maru. Zaka je ka samu ruwa. A lokacin da muna a lokacin gwamnati Yarima ne, ba zan manta ba, har ƙarfe 12 na dare duk lokacin da ka buɗe famfo za ka samu ruwa. So amma wannan ba shi a gabanta ba. Mu abin da za mu ce kawai, al'ummar jihar Zamfara muna cikin jarabawa.
Subhanallah.
Abin da za mu faɗi kuma mahitanmu ga wannan jarabawa abu ɗaya ne. Na ɗai, mu tuban mu Allah. Mu al'ummar jihar Zamfara mu tuban mu Allah. Sannan kuma na biyu, lokaci yayi wanda za mu zo mu ƙara zaɓen abin da zai fidda mu ko kuma zai ƙara kashe mu.
To fa, zaɓi ne guda
Zaɓi ne ai. Ai daɗin siyasa juyi ne. Ai kuma abin da ake yi a siyasa, ai idan ka ɗauko wannan ka aza shi, kaga lokacin da ka aza shi abubuwan da ya kamata ya ma bai maka ba. So in lokaci ya ƙara zuwa, ka ƙara mai da shi. In dai ci gaban ka hake so da ci gaban al'umma da kuma ci gaban jihar ka, kaga ba za ka mai da shi ba. So alhamdulillah, yanzu al'ummar jihar Zamfara idanunsu ya buɗe. Kuma wannan ba wai komi ne ba, lamarin Allah ne. Domin shi lamari na rayuwa, duk inda ka ga tsanani to sauƙi na nan tafi. To wannan jarabawa da al'ummar jihar Zamfara sun ka shiga, to yana kyautata musu zaton sauƙi ya zo. Sauƙin da Allah ya kawo, wannan zaɓen da za a yi na 2023, idan kuka sake zaɓen wanda ya kasa yi maku komai, to kun san inda za ku koma. Idan kuma kuka kalli wanda in kuka zaɓe shi, duk abin da kuke nema na rayuwarku da kyautata muku da mutunta ku da karrama ku da ci gaban kanku da jihar ku har ƙasa baki ɗaya a jiku, to kuma za ku samu. Saboda haka Allah yana ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Amma kuma akwai sharaɗi, akwai kuma lokaci.
Kwarai da gaske.
To saboda haka muna ma al'ummar jihar Zamfara kyakkyawan zato, kuma muna ƙara lurar da su da cewa su ƙara buɗe idanunsu, su riƙe PVC nan nasu matsayin eki yake gare su. Don in kana da shi zaka iya zaɓen shugaba na gari. In baka da shi, sai dai a zaɓen ma.
Sai da a zaɓen.
Kuma halin da ake ciki yanzu, musamman shugaban INEC ya yi ƙoƙari na musamman. Yanzu wannan karon an ƙara samun canji da wasu na'urori wanda wancan lokaci babu su. Wanda in kana kallon cewa to ai menene, ai muna da hanyoyin da za mu ci zaɓe, to ku ku ci zaɓen.
Lallai kam.
Misali, in ana kallon ƙuri'ar talaka ba ta da amfani, to yanzu ƙuri'ar talaka za ta mai amfani, domin abin da ya zaɓa shi za a gani kuma shi za a bashi. So muna ma al'ummar jihar Zamfara kyakkyawan zato. Ku buɗe idanunku, ku riƙi makaminku na zaɓe. Idan lokaci ya yi, akwai 'yan takarkaru na nan, cikin su akwai nagari. Ko ba mu buɗe baki ba, su al'ummar jihar Zamfara sun san nagari.
Na'am, sun san da kake magana.
Sun san da wa
To, wannan haka yake, Alhaji Ibrahim. Idan muka dawo ta jihar Zamfara din, za ka ga cewar sau da dama an akwai shahara batun maganan ita bangar siyasa a lokacin da ake gudanar da zaɓuka, ko na jiha ko kuma na shugabannin ƙananan hukumomi. Mun san cewar ana amfani da matasa wajen shigar da su bangar siyasa domin tada hankali. A iya cewa bana yaya lamarin yake a jihar ta Zamfara, dukkanin jam'iyyu, wanda mun ga cewar a kwanakin baya ma an yi wato ba ta kashi tsakanin wato 'yan bangar siyasa da jam'iyyar PDP da kuma na jam'iyyar APC, inda ka samu aka ta zargin juna, wane ne suka fara farmana, wane ne suka fara farmana. Ya abin yake a yanzu?
To gaskiya wannan kam ana yi. Don yanzu gwamnati ta ƙirƙiri ma wasu matasa, wasu anti-thuggery wanda take so za ta yi amfani da su, ina ga lokacin zaɓe.
Tofa.
Suna nan kuma suna bibiyar mutane gidajensu, wuraren zamansu, kasuwanninsu, domin sun ji labarin ba sa tare da gwamnati su je su cutar da su.
Subhanallah.
Kuma gwamnati ta san da wannan. Don ba da daɗewa ba ma akwai wani a tashar Gusau wanda kaman ciyaman ne nasu, ya yi wanka ya koma PDP. To wannan anti-thuggery ta je neman shi, baya nan. Wurin neman shi ma har Allah ya yi wa wani Aminu cikawa, aka yi ɗauki ba daɗi har Aminu ya rasa ransa a wannan abun, wasu kuma sun samu raunuka da yawa.
Hasbunallahu wa ni'mal
To kaga dai wannan al'amari na banga siyasa ana nan ana yi, har inganta shi ma an yi, dan an ba su motoci, an ba su kuma abubuwan da za su cutar da jama'a.
Duk wannan abu ne.
Dan Ranar da aka ce Dauda zai shigo garin nan, muna nan gaban idonmu suna ta abin da suka ga dama. So amma da suka ga wannan ɗigaya, suka ga al'umma, da kansu suka bar wajen. Saboda al'umma da ta taro Dauda, gaskiya rabon da mu ga taro irin na siyasa dai tun lokacin da muka yi zaman jiran Buhari, lokacin da zai zo jihar Zamfara, har ƙarfe 2 dare muna jiransa.
Na'am, sun san cewa bai zai daɗi ba.
To ni dai rabon da in ga taro na siyasa irin wanda muka gani na taron Dauda.
To amma Alhaji Ibrahim, duk da ma dai ba mu shiga harkan siyasa ba domin ba shi na gaban mu ba, amma dai bari taɓo ɓangaren abin da idan ka kalli farin jinin shi Dauda Lawan, ka kwatanta shi da gwamna shi Bello Matawalle, anya kana ganin cewa Dauda Lawan zai iya tunkarar ita wannan kujera a matsayin shi gwamna yana da kuma 'yan majalisu, kuma ga ƙarfin kujera na gwamna a jihar?
Ta da gaske ma wallahi zai tunkara. Ai in dai jama'a su suke zaɓe, to Dauda ma ya ci zaɓe. In dai zaɓen al'umma zai kasance shine zai sa ya ci, to ya ci. Saboda abin da nake so in gaya maka cewa yanzu mun ga lokacin Yarima, duk da yaro ƙarami wanda bakin shi baya fita zaka je na faɗin she Yarima, she Yarima. Lokacin da farin jinin Yarima Allah ya faso da shi, lokacin ya ɗaukaka shi, yaro ƙarami wanda bai da baki sai ka je na she Yarima, she Yarima. To yanzu haka ake, yaro ƙarami ko yarinya karama wadda bata da baki zaka ji tana sai Dauda, sai Dauda. Ka san in lokacin ka ya zo, Allah shi yake ɗaukaka mutum, kuma shi yake aje wani ya ɗaukaka wani. Zaman wani tashin wani, duniya dama haka take, wancan ya rasa wannan ya samu, haka take. To ina tabbatar maka da cewa in dai zaɓe za a yi, a ce ƙuri'a talaka ya dongala, to Dauda ya zama gwamna insha Allah.
Na'am. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda saura mana mintuna yan kaɗan za mu ɗan je mu ɗan numfasa. Alabashi kafin mu tafi hutu rabin lokacin, akwai wasu tambayoyi guda biyu da zan yi wa shi wato Alhaji Bashir kafin na dawo ga shi wato Alhaji Ibrahim Bala. Alhaji Bashir, idan ka duba abin da misali a cikin maganganun ka kai hannunka mai sanda, to amma Alhaji Ibrahim ya fito ya fasa kuma ana shan ruwa. Idan ka kalli al'ummar jihar Zamfara, shin yanzu al'ummar Zamfara menene mafita a gare su? Kamar yadda aka ce akwai addu'a, sannan kuma menene babban abin da suke buƙata a jihar ta Zamfara?
To al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda na faɗa cewa yanzu abin da suke nema Allah ya kawo musu. Domin kamar da na gaya maka, duk inda ka ga tsanani akwai sauƙi.
Kwarai da gaske.
Sannan wannan mulki Allah ke ba da shi, amma kuma yana ba da shi ta hanyar al'umma. Domin akwai sharuɗa. So alhamdulillahi, kamar yadda abokina ya faɗi, wannan tafiya ta Gamjin Gusau Tafiya ce wadda shi da kai ne ya faɗi, kuma har gobe har jibi yana gaya mu mabiya ne ba magoya bayan shi, duk inda za a tafi bai yadda da a ci mutuncin kowa ba, bai yadda a sari wani ba, bai yadda a doki wani ba, bai yadda a kashe wani ba. Duk wani abin da zai kawo tashin hankali, yana jama magoya baya ne duk inda za a tafi. To ban son tashin hankali. In dai kana son Dauda, kana son jam'iyyar PDP, to ku samu muna zaman lafiya duk inda za mu tafi. Kuma wallahi haka ake. Amma ka sani da a ce Dauda ba mutum ne na tsatse ba, mai hankali, mai tunani, mai ilimi, wanda kuma son ci gaban jihar Zamfara yanzu ita a gaba ne ba, da shi dan uwan ɗayan ya samu iri na yi, to da jihar Zamfara ina ganin ko da yaushe cikin tashin hankali za ka rinka jinta. Saboda ai mutum biyu ka faɗa, mutum ɗaya baya faɗa. So duk inda za a je, duk inda za su kawo wani abu da zai sa a samu haɗuwa, a samu tashin hankali, sai ya ce a daina. Akwai jadawalin su na zuwa wurin kamfen, an shirya za a tafi Maradun. Girma gwamna ya tafi ya yi nashi kamfen, ya ƙara kewa shagari su za su tafi Maradun. Ya ƙi kwanci ne gida cewa mahaifarsa, ya ƙi dawowa Gusau. Suka ce ku ƙyale shi, domin in gwamna na nan kaga ba zai yi a shiga a yi kamfen ba, domin dole a samu tashin hankali. Akwai waɗanda su dama kawai jiran su wannan tashin hankalin da shi suke ci abinci, suna nan da yawa cikin gwamnati, kuɗi ake danna musu kawai. Duk inda za a samu matsala a ce wani wurin ka ne, a ce a yi kaza. Duk inda za a samu matsala a wani wurin ka ne. To amma Gamjin Gusau gaba ɗaya duk inda za a zo a yi tashin hankali ya ce baya so. Soyayyar jama'a muke so, kuma ƙuri'un jama'a muke so. Sannan mu je mu tallata hajan mu, mu gaya musu ga ƙudurorin mu, ga abin da mun ka zo da shi. Sannan su auna mu, su ma su ba mu dama su gani, tunda shi wannan an ba shi dama ya gaza. To al'ummar jihar Zamfara, ku ba Gamjin Gusau dama mana, gashi nan ya fito zai taka rawar da sai kun yi mamakinta. Domin abin da ya sa na faɗi haka, shi gaskiya mutum ne mai ɗauka shawara. Duk inda ya kalamura ne tun kamin ma ya shiga siyasa haka yake, ballantana ma siyasa da take sabuwa gare, tunda shi ba dan siyasa ne ba. Amma daga baya Allah ya samu shi sonta, domin mi ya zo ya zamanto jagora wanda zai taimaki al'ummar jihar Zamfara. Kuma al'ummar jihar Zamfara sun ansa kira. Yanzu abin da ake kira a garin jihar Zamfara ga baki ɗaya, duk inda an ka je, Dauda ba ko sisi. Shi al'adar mu ta Zamfara, in za ka je kamfen a matsayin gwamnati, in za ta je kamfen, kowace karamar hukuma za a tura mutanen wannan karamar hukuma da kuɗaɗe wanda za su ɗauko motoci su ba mutanen su masu cin abinci a zo inda za a yi taro. Dauda bai ba da komi. Zai fito gidan shi tare da tawaga ta su tunkari inda za su tahi. Tun kamin su kai inda za su tahi, al'umma ne suke kwasa suna tahiya da su. Kai wata tawaga ma da na gani ana tahiya ƙasa kamar ana jifa shedan. Allah ce al'ummar jihar Zamfara sun ansa kira. Kuma wai jam'iyyar da ake cewa ba a so ba a ƙauna kenan. To idan Allah ya so abu, ba wanda ya isa ya karkatar da shi.
Na'am, to wannan haka
To al'ummar jihar Zamfara, yanzu lokaci yayi.
Na wannan haka yake, Alhaji Bashir. Alhaji Ibrahim, idan na dawo gare ka, idan mu duba mu ga ya gamsuwarka da manufofin shi Dauda Lawal Dare daga al'ummar.
A gaskiya manufofin Dauda, gwargwado dai waɗanda muka sani, gaskiya manufofi ne na ƙwarai masu kyau, saboda yana da buri na taimakon al'umma ne. Idan muka duba ta wasu ɓangarora da dama, Dauda ko kansila bai taɓa riƙewa ba. To amma ya yi abubuwa na ci gaban jiha ta fannin ilimi, fannin lafiya. Da kansa ya ce ya faɗa wa gwamnati ya siyo kayayyaki na kiwon lafiya domin a taimaka wa al'umma, amma gwamnati ta ƙi ta karɓa. Yanzu haka suna nan ajiye na miliyoyin kuɗi, gwamnati ta ƙi ta karɓa saboda adawar siyasa. To kuma ga ɓangaren ilimi nan ma ya taka rawa. Idan ka shiga Federal University tamu, za ka ga titin da ya tun daga farko har cikin makaranta, da hostel da ya wa ɗalibai, da bus stop wanda za su tsaya ko da ana ruwan sama kafin mota ta zo ta ɗauke su. Da irin School of Nursing nan ma ya yi musu abubuwa na ci gaba. Ya zo ya musu hostel da katifu da abubuwa da na more rayuwa da ɗan makaranta ke buƙata daidai gwargwadon hali. To gaskiya dai a iya sani na da shi, duk da ba mu taɓa yin one in one da shi ba. Ban taɓa yin one in one kai ba shi ba, ni ba wani ɗan siyasa da na taɓa yin one in one da shi, dan ba zan je ba. Ni ba zan tashi in je wurin ɗan siyasa ba, saboda duk wanda ka ga ya matse zuwa wurin ɗan siyasa, to daga ƙarshe zai zama bawan su ne. Saboda kana ji kana gani mai gidanka zai yi abun da bai dace ba, saboda ɗan kare wani ɗan abu da kake samu, ba za ka iya gaya mai ba, ka ce gaskiya mai gida, abun da ka yi ya kamata a ce kaza a kai, kamar da zai fi.
To Wannan haka yake. Ina ji da wannan bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mayo kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Amma yanzu kan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da bada ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da bada ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin shirin, muna tare da Alhaji Ibrahim Bala wanda aka sani da Edi, sai kuma Alhaji Bashir wanda shi ma dai muna daga cikin muna tattauna tare da shi a cikin wannan shiri. Inda a zo shirin zai daura kuma za mu ba ku dama mu bayyana mu sanya muku wato lambobin waya akan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin ku ba da wato taku gudumar, wanda kuma muna shirin za mu ci gaba da yin bayani. Ga kiran mu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah Usman yana magana daga Kano.
To barka da zuwa da mutanen jihar Kano.
To manyan baki Edi da Malam Bashir, duka barkanku da zuwa wannan fili.
To barkanka dai.
To a gurguje na ji Alhaji Edi yana cewa kayayyakin Yau da kullum sun sauka. To magana ta gaskiya sun sauka, amma kayan talaka ne suka sauka.
To fa.
Domin siminti na Dangote ina nan akan farashinsa.
Ɗan garin ku kenan.
Eh to, ai gasan Kano ko da me ka zo an
A haba, ina rijiyar manka to?
A ba da kuɗi da za mu sai ma.
A to.
Saboda haka in ka duba sukari bai sauka ba, siminti bai sauka ba, in ka shiga kwari shadda bata sauka ba. Kayayyakin da masu kuɗi suke sarrafawa ba talaka ba suna nan akan farashinsu. Kayan talaka ne suka sauka, magana ta gaskiya. Saboda haka wannan abu abin tausaya wa talaka ne, sai dai kuma Allah ya kawo talaka ɗauki.
Amin ya Allah.
Shugabannin ba sa tsammani. So kamar yadda su Zamfara biyu suka haɗu, magana ta gaskiya wallahi ina jinjinawa Zamfarawa akan ƙoƙarin da suke a jihohinsu. Magana ta gaskiya abin tausayi ne mutumin da yake kwana a Zamfara ya tashi a Zamfara, abin tausayi ne, domin ina cikin haɗari wanda kuma duk wani mutum kamata ni dai a yanzu ba na sha'awar abin da zai fi da ni in je Zamfara kwata-kwata a rayuwata, ba na sha'awa.
To.
Kwata-kwata ba na sha'awa, magana ta gaskiya. Saboda haka wani ibtila'i ne Allah ya saka wannan area. So muna fata kamar yadda masu wannan neman takarkari suke zuwa suke musu roman baka, Allah ya sa idan sun samu Allah ya ba su ikon yin abin da suka faɗa. Na ji ɗan takarkarin nan ina kallon su kwanaki sun je sun hau duro suna faɗan alƙawarruka, na ce to Allah ya ba su ikon cikawa. Na farko suka ce za su kawo tsaro mutukar sun sami ɗarewa kan madafin iko. To magana ta gaskiya an ce idan maciji ya sare ka in ka ga tsimma sai ka gudu. Irin wannan alkawarin shugaban kasa ice sai ka tashi daga Kano ka zo Kaduna ka je Abuja da daddare saboda tsaro da za a bayar. Sai ga shi yau ya ɗauki kishiyar, an samu matsala. Sai da shugaban mai sake cewa in dai talaka isa man fetur sama da naira 50 an cuci talaka. Saboda haka shi ma sai sake ɗaukar kishiyar, yau muna shan mai 360, 370. Kaga kishiyar suka rinka ɗauka. To shi ma wannan da nake ɗan takarar nan ice zai samar da tsaro, wannan dam na Bakalar zai buɗe shi, za a buɗe titin jirgi zuwa Sokoto. Daga ƙarshe sai na ji ma ina cewa zai samar da dala biliyan, dala ta Amerika maimaita ice dala biliyan 10 domin raba wa matasa su samu ayyukan yi. To na jinjina dala biliyan 10 ta inda za a samo ta a raba matasa. Saboda alƙawarruka irin waɗannan mutane yana ba mu tsoro. Mun tsorata, mun tsorata, sai dai kuma Allah ya kawo waɗanda za su taimaka mana. A gurguje maganar zaɓe, magana ta gaskiya zaɓe da za a yi kwanaki kaɗan da suka rage, magana ta gaskiya an illata wannan zaɓe mai zuwa. Domin wannan bala'in da jama'a suka shiga akwai wanda ma ya yanke ƙauna ba zai zaɓen nan ba, magana ta gaskiya. In ma kuma an bayar ko an wadata jama'a da abin da suka ce za su wadata, to magana ta gaskiya wani ya karye wanda ba zai iya fitowa ba. Ya riga ya haƙura ya baro Allah kawai shikenan.
Allah sarki.
So haka kiran da muke da mata da shugabanni da su dubi Allah dan ragowar kwanakin da ya rage, waɗanda suke da zimmar yin zaɓen da ɗan karsashin zaɓen a zuciyarsu, to su dubi Allah su ƙarfafa musu gwiwa kafin lokacin zaɓen. Amma in dai an ci gaba da wannan, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kama mana ɗauki, Allah kuma ya shiri shugabanninmu, Allah ya kawo waɗanda za su tausaya mana. Da wannan nake manyan baki fata Allah mai da su gidajensu lafiya, Allah ya ɗaukaki wannan gidan talabijin, Allah ya ma ƙasarmu a jagoranci, Allah ya ma shugabanninmu kuma kira kan hanya.
To Muna godiya Malam Usman daga jihar Kano, muna godiya da gudumawarka a cikin shirin wanda kai ne kira na farko. Masu kallo, ga kiraye-kirayen ku suna ta shigowa, kuma ga lambar wayan nan da akwai a talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fattah tare da manya-manyan baki, ina muku barka da rana.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne ya saka Kwantagora.
To barkan ka da shigowa.
Abdul Fattah, yau na tashi na koma gida Zamfara don dama ni ba zan fare ne na asali.
To sai ka dawo.
To kamar yadda wani ya sauka yanzu ya ce shi ba zai je Zamfara ba, ka gaya mashi labari yake yi. Mu ba mu kira shi ba ne. Ai ba za a yi ba zan hore ya zauna ya kira ba kane wai har ya tsaya shawara. Ai dole ya tafi.
To lalle kan.
To alhamdulillah, kamar yadda ake cewa ai ba a cewa dole ko har yaushe muna mu sa kyakkyawan zato. Ala kulli halin ba za mu ce an yi jiya ba a dace ba.
Sai mu kwatanta da waɗanda shugabannin mu namu na yanzu da masu ko kuma da masu zuwa gobe, mu ci irin su ɗaya. Kuma yi haka ba mu yi adalci ba. Domin Allah, waɗanda da ke mulki, kamar bari fara da jihar Zamfara. A'a, ina so Abdul Fatah ka sani, shi nan ba Zamfara ya ɗauka ba Zamfara ba ne, amma da Dauda Lawal Dare Bazamfare ne na asali, Bazamfare ne na jihar Zamfara gaba da baya. Duk da ba magana ne na tona asiri ba, wasu ba Zamfara ba ne, amma shi Usman da yake magana wasu waɗiyansu ne, kuma mun ɗauka mun rungume, suna cuta mana, mun yi haƙuri. To alhamdulillah, kamar Dauda Lawal Dare, kamar yadda ya ce yana ci takobin yadda zai ma al'umma. Abdul Fatah, na ce maka ni ina a cikin jihar Niger. To idan Allah ya yi da Allah ya yi Dauda Lawal, ni kai na zan ji sauƙi. Saboda abin da nake so in sanar da kai, ɗazu na kira waya. Ka san ina waya, waya na ta yanke, to wani ya kira ni. Dama muna da mutum 18 a kuma jihar Zamfara aka kai su. Wallahi a cikin su mutum 17 suna kuce, ɗaya ma bai tafiya ne. Wallahi duka sauran sun iso gida.
Subhanallah.
In a Dauda Lawal da yake so ya abin jin daɗi ne a gare mu. Je kamar cikin jihar Zamfara duka kowa na wana can wurin. Sannan ni na ta kama ina jihar Neja, in an ɗauka jihar Zamfara ke kai. Ta a ce yanzu da ya yi maganin ga matsala, don Allah wanda za bai zama mana alkhairi ba. Kaga ya zama mana alkhairi, mun ji daɗi a haka. Saboda haka mamaki nake da waɗanda ke da ƙaramin ƙwaƙwalwa. Abin gaba ana ba da labari wanda ba na gaskiya ba ne, na gaskiya. Kamar yadda Dauda Lawal Dare zo ya taimaka wa al'ummar jihar Zamfara, wai gwamnatin jiha ta hana a yi. Wai ita abin da aka so a yi kuma ta kasa yin daidai da wannan abin da aka yi ko kuma da wanda yi shi. Jama'a, wace al'umma ce muke tare da ita? Kamar yadda babban bako ya faɗi, ko da kana son abu, kada ka ce a ko ta halin da sai Allah ya bani abu, ko kuma ubangida ya saka ka je kai abu don abin da zai ɗauka baka. Kaga wannan mutuwa ne. To kaga yanzu waɗanda da ke jin wagga tafiyar, kaga a bisa mutuwa ake. Ta yaya wanda zai taimaka maka an hana maka shi kuma ya ki baka wannan, kuma ce shi ne abin bi a gare ka? Kaga ya kamata mu tsare karatun ta nasu. To ina maka fata alkhairi, Ubangiji Allah mai da manyan manyan baki gida lafiya.
To muna godiya a Kwantagora daga jihar Neja. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Hello.
Assalamu alaikum, da wa muke tare kuma daga ina?
Da Hassan ne daga jihar Bauchi.
To mutanen jihar Bauchin Yakubu, ina gudunmawar ka cikin abin da ake tattaunawa?
Eh to gaskiya abin da zan ce ba su da yawa gaskiya. Zan yi magana ne akan mutanenmu 'yan Najeriya baki ɗaya bisa ga yadda muke fuskantar zaɓe. Ina ba da shawara wa uwa da Allah mu yi ƙoƙari kar a mu yadda a ba mu kuɗi mu zaɓi mutum. Mu zaɓi mutum da muke ganin ya cancanta mu zaɓe shi.
Na'am.
Saboda bisa ga abin da ya faru mun gani a ƙasa, abubuwa ba daɗi da sauransu. Da Allah mu yi wa kanmu karatun tanusu.
Wannan haka yake. Muna godiya mutanen Bauchin Yakubu.
Yawa, sannan maganan canjin kuɗi da aka samu, akwai matsaloli da yawa. Do cashless policy ne mai kyau, to amma yanda mutane suka ɗauki abun gaskiya, mu ne talaka muke cutan kanmu gaskiya. Yawa, ita gwamnati ta yi tsari yanda ya kamata, to daga ƙasa mu muka ɗauki abun wani iri muka mai da shi business, ko muke sa kanmu a wahala. Allah ina kira ga yan uwa da Allah mu yi haƙuri, mu cire son zuciya, mu yi abin da ya dace. Allah ya taimake mu, Allah ya ba da sa'a.
To Muna godiya.
Allah ya ƙara rufa asiri.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a, to kwana da yawa, dan Bauchi ya sauka, dan Bauchi ya hau.
Wallahi Abdul Fatah, ba za mu ce komai ba.
Na'am.
Da farko dai suna na Bashir daga jihar Bauchi. Kuma dai tsokaci ne akan abin da ke tafiya yanzu na maganan canjin kuɗi da ake yi. To gaskiya wannan abun da yake faruwa, gaskiya Abdul Fatah, talaka shi yake sa mutanen talaka cikin damuwan da yake ciki.
Talaka yan uwanmu kenan.
Yan uwanmu, saboda ma'aikatan bankin duk talakawa ne yan uwanmu. Kuma duk wannan abin da yake faruwan mu muke sawa, saboda gabana wallahi ba zan manta ba, satin da ya wuce na Abulfata, a gabana ICPC suka shiga, an je an buɗe wani ƙofa ne daban Nan bankin a cikin jihar Bauchi an je ana ba mu masu POS kuɗi, su ma'aikatan bankin still suna ɗan ƙara musu wani abu, suna ba da kuɗin ana fita da shi. Kai kuma in ka zo kai da kuɗinka ne fa, za a ce maka duk ₦1,000 za ka ba da ₦100 ko kuma ₦150. Kuɗinka ne kai abun nan ɗinka. Wannan abun da muke yi kullum muna sa kanmu cikin matsaloli ne da yawa. Kuma ina gaya maka, Abdulfata, wannan abun da yake faruwa, an yi policy mai kyau. In ka duba ka shiga kasuwannin ƙauyuka, ga abinci nan, gashi nan dai abubuwa, kayan masarufi, wasu suna sauka, wasu suna abubuwa.
To wannan haka ke, Malam Bashir, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci da kiran ka inda za mu je mu dan taɓa wani na'ura insha Allah. To muna godiya. Masu kallon mu, shirin siyasar mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan mabiran tarayya Abuja. A dan dakace mu, idan muka da shirin sai daura yanzu kan sai mu ci a dakace mu.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashe takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya, tare da bada ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar dimokuraɗiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, muna tattauna tare da Alhaji Ibrahim Bala Edi sai kuma Malam Bashir wato yan ware, wanda muke tattauna, mun tattauna su batutuwa musamman ta jihar Zamfara da wasu matsaloli, musamman harkar matsalar da shafi tsaro, ruwan sha, musamman matasa aikin yi, tallafa 'yan kasuwa da kuma tallafa noma da dai makamantansu. To yanzu kan zamu ci gaba da ɗaukan kiraye kirayen ku kafin nan mu karkare shirin, mu ba su dama domin yin ta'aliki akan kiraye kirayen naku. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalamu, Malam Abdul Fatah.
Na'am, ƙaramar su babban su, barka da shigowa.
Barka dai Malam Abdul Fatah tare da manyan baki, ina muku barka da warhaka.
To muna godiya.
Sunana Fatima Isa daga nan jihar Adamawa.
Na'am, barka da shigowa, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
To gudunmawa ta da zan bayar, Malam Abdul Fatah, Kamar yadda babban bako ɗaya ya yi bayani, duk da mai kayan mai shaddar na ruwan zuma.
Na'am. Alhaji Bashir.
Duk da bai kira suna ba, yauwa, Alhaji Bashir ya yi kira ta yadda mai hankali da mai tunani sai ya san me ya kamata da shi.
To fa.
Wato Malam Abdul Fattah, ɗan Najeriya a yanzu ko ba a ce maka ba ka zaɓi abin da ya dace da kanka, jikinka ya gaya maka, kai ka san me ya kamata ka zaɓa wa kanka.
Kuma ana kai ai.
Aha, ba aini ina Allah wadai ni ma da abin da yake faruwa da Najeriya.
Na'am.
A to ai ba zan wuce Allah wadai ba, ni ma ina daga kan gadona, ni ma ina Allah wadai da addu'an Allah ya kawo shari'a.
To amin sun bai, muna godiya.
Malam Abdul Fattah, daga ƙarshe.
Na'am.
Magana ta gaskiya, wannan tsarin da aka kawo yana da kyau, ba wai bai da kyau ba, amma na farko sai ka duba ƙasa Najeriya, shin ƙasar da za a ɗauka mata wannan hukunci ne lokaci guda? Shin wayewar 'yan Najeriya ya kai irin wannan matakin da za a ɗauka musu lokaci guda? Ai kamata duk wani tsari na ci gaba da za a kawo, na farko kan ka kawo wannan tsarin ka bi shi a hankali ta yadda mutane za su waye. Amma yanzu fa ka duba cewa yau gaba ɗaya tattalin arzikin da kake fatan zai haɓaka to yana neman ya durƙushe, saboda yawancin 'yan kasuwa da ƙananan masu sai da kayan masarufi yau gaba ɗaya baka da cash a hannunka da zaka je ka siya. Kai baka siya ba, shi mai sayarwa bai sayar ba.
Subhana.
Tsakani da Allah, to babban abin da wallahi yau Abdul Fattah zan fita aiki, ₦5 bana maganin ta, ga kuɗi a account ɗina amma bani da cash ɗin da zan tafi office. Haka na kira su na ce yau ayi haƙuri, bani da cash.
Wato kuɗin ya dawo kwalele ki kenan.
Kwalele na ina ji ina gani, sai dan ita cin recharge card da shi.
Subhanallahi.
To Ubangijin Allah ya kawo mana ɗauki. Babban fata da muke kira ga 'yan Najeriya shine su tsaya su yi ta addu'a, Ubangijin Allah ya kawo mana wanda yake son mu, kuma Ubangiji ya tausaya mana. Ku kuma 'yan Najeriya haƙƙi ne akan ku, ku dubi abin da ya dace da ku, ba abin da za a ba ku 1,000 3,000 ba. Yanzu gashi nan kuna ji a jikin ku.
To muna godiya, Malama Fatima To muna godiya.
Dan ni kan dama 2019 ban zaɓa ba bare ya dama.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To barkan ka dai.
Abdul Fattah Hassan, barka da rana.
Barkan ka dai.
To kai da bakinka masu albarka, 'yan kishin ƙasa, 'yan gwagwarmaya, mun ji sharhi da suka yi, Allah ya musu saka yana da gari irin su muke nima. 'Yan kishin ƙasa wa'inda in sun samu dama za su tsaya su faɗi gaskiya tsakani da Allah. Wa'innan baki Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara basira.
Amin.
To kai tsaye suna na Awal a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am.
To Abdul Fattah, bari fara kallon wannan rashin kan gadon da Allah ya jarce mu da gwamnati mare tsari, gwamnati mare kishi, wadda ba ta sauyin talaka, wadda wayan samun mulki ne kawai ya kawo su, kuma sun samu mulki gashi suna gatsa mana aya a hannu, ɗan Najeriya na cikin hukuma. Abdul Fattah Hassan, Janar Buhari na bakin da wani mawaki ya yi felin kuma su zo su kwashe kayansu. Abin da ya sa na faɗa ka Abdul Fattah Hassan, shi ne shugaban ƙasar da in ba wani iko Allah ba, ɗan Najeriya zai ba shi gudunmuwan da kila ba a taɓa ba. Yau Abdul Fattah, ni yanzu na tura kuɗi na, ni yanzu kuɗin da na tura ma da ni da matana da ƴan uwana jiya abin da muka yi lissafi ya kai wurin 16,000. Ni yau da dare ba har ma zai dawo min da kuɗi na, da yanzu na nemi taliya da manja yadda ake cikin yin wannan na samu ko da mai da yaji ne na ci.
Ai sun tafi ai.
Saboda na ɓata lokaci na a banza, na ɓata lokaci na a wofi da iri na iri na 'yan Najeriya. Abdul Fattah Hassan, Janar Buhari aljanna ne kadai bai kai domin ɗan Najeriya ba, amma komi tun daga gwamnati ne har zuwa yanzu duk gwamnati ta zo tun daga kan Obasanjo, kullum Janar Buhari abin da yake nuna mana sun gaza, sun kasa, ba wani alherin da yake gaya mana nasu, nuna mana yake yi shi ne mai gaskiya, shi ne wanda in ya samu mulki za mu ji daɗi, shi ne wanda in ya samu mulki zai farfaɗo tattalin arziki, shi ne wanda in ya samu mulki zai dawo da ilimi. Yau a nawa ya samu fetur, yau nawa magi yake, yau nawa shinkafa yake, yau nawa kananzir yake, yau komi ya lalace. Gwamnatin Janar Buhari masifa bala'i ya yi mata Najeriya, ba tsaro, ba sun yawa. Ina kira ga 'yan Najeriya, ga dama na yana zuwa mana, kuma baki sun yi sharhi mai kyau, musamman a jihar Zamfara. Ni shaida ne, na je jihar Zamfara ran da mai girma Dauda Lawal Dare zai kaddamar da takarar shi, ni da ni aka je, kuma Dauda Lawal Dare ya ga al'umma, da ni aka je haka wurin Namoda. Wallahi Abdul Fattah, mun bar gidan Dauda wurin ƙarfe 2 na rana, ba mu je Kauran Namoda sai wurin mangariba.
Masoya ne, al'umma ne suke tare Dauda Lawal, suke san barka, suke shauki, suke jin daɗi, suke ce ka je gida ka huta, rana kawai muke jira, za mu saka maka abin da kai a jihar Zamfara. Ina kira ga mutanen jihar Zamfara, wayayyu ne ku, kun san abin da ya kamata. Ga ɗan kishin ƙasa nan. Dauda bai zo Zamfara don ya sai mota ba, Dauda bai zo Zamfara don ya gina gida ba, Dauda bai zo Zamfara don ya ɗinka riga ba. Duk abin da Allah yake ba bawa ya yi ma Dauda. Allah ya tabbatar mana da Atiku ya zama shugaban ƙasa, Dauda ya zama gwamnan jihar Zamfara. Allah ya mai da baki gida lafiya.
To muna godiya.
Daga birnin Zaria.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am.
Abdul Fattah Hassan wannan daga Lagos ne.
To mutanen Lagos, a gurguje, lokaci yana hararo mu.
Kamis Hussein Adam ke magana.
To ina gudunmawar ka a cikin abin da muke tattauna?
To Abdul Fattah, akwai wata tambaya da kai wa bakonka wadda na daɗe tana bani dariya.
Na'am.
Ka ce wai a batun canja kuɗi ga wasu 'yan ta'adda sun fito suna cewa sun mallaki miliyan 10 na sabbin kuɗin naira, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To ni yanzu kaga dai aikin tambaya naka ne, to yanzu kai ma yau zan tambaye ka.
To na'am.
Wai a wannan mulki na shekara 8 da aka yi, dan Allah akwai wani abu guda ɗaya da aka yi wanda za ka fito ka faɗa ka ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu da aka yi
To ai damuwar ni ko ba mai magana da yawun gwamnatin nan ba ne ko ba Garba Shehu ba ne ko?
Ka miƙa min wannan tambaya ga wanda suke da alhakin amsa ta.
To ba komai, za a nemo Lai Muhammad zai amsa maka wannan tambaya ko Malam Garba Shehu.
To na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alhaji Abdul Fattah.
To barka dai, dakta.
Ah, shi ka san murya da.
Lalle ba.
Ya kake?
To lafiya kalau dakta, barka da wannan lokaci.
Ah, Abdul Fattah, kana walkiya fa, daɗi ta samu.
Dakta, ina godiya.
To a gurguje bare mu wuce abin da ke gaskiya Abdul Fattah, kai Najeriya mun shiga wani hali yanzu nan. Gaskiya Abdul Fattah, yau ma ban iya fita wajen aiki ba, ana kira ne. Gaskiya ba zan iya ba. In ka tafi sai a ce za a yi maka transfer da transfer, za ka ce ka ce za ka sai ka sai su ce ba za ka karɓi ba.
Subhanallah.
Kuɗi na da ina da su a kasa ina amfani da shi, na ci abinci gaba ɗaya, na gama kwashe, muna sayan magunguna, yi haka yi haka.
A'a.
Da yanzu wani rage ba ni da shi.
Subhanallah.
Kaya yanzu na sa ce ba za ka karɓi transfer ba.
You see?
Daga ce asibiti ka kai inda an kwanta, wayansu waje, wayansu ciki. Wasu suna da lambobi suka suna ta kira ta da me zan iya yi.
Subhanallah.
Kai Abdul Fattah, na faɗa maka wani labari ma za ka ce inna lillahi.
Ai labaran ba su da daɗin ji kwata-kwata, ba su da daɗin ji, dakta.
Abin da yake faru.
Ba su da daɗin ji, sai dai Allah rufa asiri.
Amin. Abin da Buhari ya yi ma mutane. Na ce lallai ashe shi ya sa manya sun ce wannan ya taɓa yi mulki fa, kar a zaɓe shi. Mun yara ba kuɗi ba. Mun yi taurin kai, mun ce lalle lalle sai mun zaɓe shi. Da yanzu nan ƙwarai da gaskiya mun ga abin da ya au.
To Allah ya sauka, dakta.
Wallahi sai dai a ce Allah sauka. Amma yanzu nan idanun Najeriya kowa ya waye yanzu nan.
To, amin.
Mun san ina ne za mu tusa yanzu.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Amma idan za a yi zaɓe, a ce a yi zaɓe na Allah da Annabi, a ce a yi zaɓe APC ma ai siyasa yanzu na ba su fita kamfe, sun daina fita kamfe saboda kunya ya kama su, me za su je su faɗa ma al'umma?
To wannan haka yake, dakta, muna godiya. Muna godiya.
Barin ba ma wanda ba shi mai kira.
To muna godiya. To Alhaji Ibrahim, barin dawo gare ka a gurguje, muna da minti 4 da ya rage mana. Ka da ji kiraye-kirayen da aka yi daga sassa na ko ta ina, menene za ka yi ta'aliki dangane da waɗannan kiraye-kiraye?
To al'umma dai sun kira daban-daban daga garuruwa, kuma kowanne ya ba da tashi gudunmawa da yake iya bayarwa. Da ƙarshe dai ni abin da zan ce, jama'a su yi haƙuri, duk abin da suke ji ranar zaɓe su fito. Ranar zaɓe duk wanda yake da katin zaɓen na ya yi haƙuri, muna ba kowa haƙuri. Ku fito ku zaɓi cancanta. Kada ku fito a baku ₦1,000 ko 2,000 ka zaɓi wanda zai mai da kai cikin halin da muke ciki na tsawon shekara 4 ko 8 ma. To kaga yana da kyau mu yi karatun ta natsu, mu san me za mu yi, saboda duk mutum mai hankali ya san an shiga yanayi.
In bacin yara da su ba su san me ake tafiya, me yake tafiya a ƙasa da kuma jihohinmu ba.
To menene kiran ga al'ummar jihar Zamfara?
To, al'ummar jihar Zamfara, ina kira gare ku, ku taimaka ku fito ku zaɓen mana Dr. Dauda Lawal Dare, ku zaɓar mana Gamjin Gusau, saboda yana da ƙuduri na ci gaba a rayuwarsa. Kuma duk inda ya je yana faɗin ƙuduroransa. Mu dai mun san Dauda, duk wanda ya san Dauda, ya san shi, ya san gidan da ya fito, ya san ba kuɗi yake nema ba. Yanzu yana so ya taimaki al'ummar jihar Zamfara saboda yanayin da muka shiga na komai ya taɓarɓare, babu wani abu da bai taɓarɓare ba a jihar Zamfara, kama daga tsaro, ilimi, kiwon lafiya, rashin albashi, 'yan kasuwa, komai both side in ka taba ko ina yana da tashi matsala. To muna roƙonku ku fito ranar zaɓe ku zaɓa muna jam'iyyar PDP tun daga sama kuma har ƙasa. Haka muke fata, Allah ya ba mu iko, ya ba mu kuma nasara, ya kiyaye mu, ya tsare mu.
Na'am, ta wannan haka yake. Barin dawo ga Alhaji Bashir.
Na'am. To a gurguje ni saƙon da zan isar sako kamar biyu ne. Na ɗaya, ina kira ga malumanmu na addinin Musulunci da jihar Zamfara. Ku sani ku ne wakilan annabawa. Sannan al'ummar musulmi ce, ba al'ummar da take surke da wanda ba musulmi ba. Sannan wannan jagoranci namu musulmai ne ke jagoranta musulmai yan uwansu. Kuna sane kuna gani yadda halin jihar Zamfara take ciki da kuma al'ummar jihar Zamfara halin da suka tsinci kawunansu. Yana da kyau ku tashi tsaye ku yi addu'a. Yanzu lokaci ne na addu'a, domin ba gwamnatin jihar Zamfara ma, Najeriya tana saman wani saraɗi. Don duk an aka kai irin wannan gaba ta yin zaɓe a kowace ƙasa, suna samun tashin hankali, sai sun ga an yi zaɓe na lafiya an ƙare lafiya, sannan kowa zai dawo cikin hayyaci ne. Saboda mi gaba ce wadda ba a sanya za ta kasance ba. To al'ummar jihar Zamfara, malamanmu na addinin Musulunci, ku ci gaba da yin addu'a, ku sa a yi addu'a, a ci gaba da sauke-sauken Alkur'ani da addu'o'i ana rabawa daban-daban. Allah ya nuna muna an yi zaɓe lafiya an ƙare lafiya. Kuma Allah ka zaɓa muna jagorori na gari. Allah ka ba mu masu son mu, masu kishin mu, masu kishin addinin mu, masu kuma kishin jihar mu, ma kuma su kuma kishin ƙasar mu.
Na'am, to masha
Domin in muka samu wayannan, to alhamdulillah za ka iya tashi a nan Abuja ƙarfe 1 na dare ka ce Zamfara hake so ka je, kuma ka je lafiya ka iske iyalinka lafiya.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka ana muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa da kenan birnin tarayya Abuja, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar. Kuma wannan shiri shiri nan da kamar yadda kuka sani yakan kawo 'yan siyasa da dama daban-daban daga jam'iyyu daban-daban, wanda yake ba su dama domin su sayi fili su bayyana ra'ayoyinsu da kuma tallata hajojinsu. Dukkanin abin da ake faɗa ba ra'ayina ba ne ba kuma ra'ayin gidan talabijin ba ne, ra'ayin su waɗanda suke bayyana abin da yake cikin wato zuciyoyinsu don kuma hujjojinsu bayyanannu, kasancewarsu waɗanda suka fito da wato daga inda ake waɗannan ababe suke ta faruwa. Ba ma wato goyon bayan kowane ɗan siyasa ko kuma kowace jam'iyya. Gare ku ko dama lokaci ya same ku, kukan iya zuwa kuma ku zo ku bayyana ra'ayoyi, wala Allah abu abun da aka faɗa wanda kuke ganin cewar ba daidai ba ne, ko kuma abin da ake ganin cewar ya kamata a faɗe shi ba faɗa ba. Kuma daga jam'iyyu, jam'iyya mai mulki, jam'iyyun adawa, kuna iya fitowa domin ku bayyana naku ra'ayoyin. A yau a bakin nawa da muka samu wato halarci, akwai wato a gefen dama na akwai Alhaji Ibrahim Bala Edi, Honorable, muna godiya sosai. Sai kuma Alhaji Bashir Yan Ware, to muna godiya sosai. To da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 2 da ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan zamu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.